Zanga-zangar lumana da ake cewa za a yi a wata mai zuwa, 1 ga watan August. Kafin na fara na shiga ciki, na san zan ɗauki lokaci, amma ai mu afuwa. Zan so mu duba zuwa ga wannan ayoyi na Alkur'ani mai tsinkaye cikinsu. Allah yake cewa innal amra kullahu lillah. Duk al'amari na Allah ne. Duk wani al'amari na Allah ne. Wanda ka sani da wanda na sani da wanda ba mu sani ba, na Allah ne. Wannan haƙiƙa ce ta tauhidi. Walillahi al'amru min qablu min ba'd. Kafin a haife mu al'amarin na Allah ne, shi ke tafiyar da rayuwarsa. Da aka haife mu muka rayu, rayuwar ta Allah ce, Allah ke tafiyar da tsarinsa. Idan mun mutu ma haka. Kana da kuɗi, baka da kuɗi, ka samu, baka samu ba, an ɓata maka rai, kana da lafiya, baka da lafiya. Lillahi al'amru min qablu min ba'd. Allah sake cewa fama bikum min ni'matin fa min Allah. Duk ni'imar da ka samu daga wajen Allah ce. Ni'imar da dan adam yake gasa da ita, ni'imar numfashi, baka sayan ta, free of charge. Ka shaƙi oxygen, ka fitar da carbon dioxide. Ni'imar ta bi kowace ni'imar musulunci, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk rikicin da ake a ƙasar nan, maganar siyasa, maganar mulki, maganar jama'a, akan loma ake. Loma baka kawai. Duk inda aka je aka kewa aka dawo da yan kidnappers ɗin da yan suwaye, loma baka. To wa ke ba da lomar? Shugaban ƙasa ne? Ministoci ne? Gwamnoni? Sai ka zauna gwamna ya baka ko shugaban ƙasa ya baka. Je yana nan ba, je ba sa nan ba, yau suka zo kuma gobe ba sa nan. To ka roƙa a waje wanda ke kullum yana nan, alhayyu alladhi la yamut. Wallahu razzaqu dhul quwwati almatin. Allah shine mai azartarwa na gabaki ɗaya, dhul quwwa, ma'abocin ƙarfi, almatin, ka kausa. Dan ya ba mu tsoro, kada ka tsorata ya kai talaka, ya ni talaka, ya ni wanda ba na shi. Ina ga mai kuɗi na firgita, zuciyata ta buga. Ai ga zahaba ahlud dusuri bin nirat. A gurguje, ma'ashal ahibba, Allah shine yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Kalba shi ke baza dukiya ga wanda ya ga dama. Kada mutum ya fika dukiya, ya fika tufafi, ya fika ababen duniya, ka ce ka wannan ya fi ni matsayi a wajen Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wa yaqdir, ya matse ya hana, ba dan ya tsane shi ba, ba dan saba masa da yake ba. Li hikma, saboda ta hikima. Ka daga hannu, ya rab, ya rab, Allah bani, Allah bani. Allah yana son bawa mai cewa Allah bani. Shin a Najeriya mu ce Allah bani? Muna yin faɗin Allah bani? Da muke jin Zakiru mai yawo akan keke ko kan babur yana zikiri, kana ganin sa yanzu? In ban da ranar Juma'a ko ranar Alhamis da yamma ma sai a masallatai. Mun ware, mun bai da zikirin Allah baya. Ba addu'a sai ranar ɗaurin aure. Kuma masallatan da suke addu'a bayan sallah, bayan salloli. Idan liman ya mana shi kenan mun gama. Addu'ar liman da man taka, akwai limamin da a gurguje, ma'ashar ahibba, Annabi sallam ya ba mu labari fitina tana zuwa kuma za ta zo kuma ta zo. Fitinu kamar yankin dare, yadda daren na yake shigowa ba zato ba tsammani ga cikin duhu lokaci ɗaya. Ta shiga gidan, ta shiga gidanka, ta shiga gidansu, ta taba dukiya, ta taba yaya, taba iyali, ta taba wajen sana'a, ta taba mai mulki, ta taba addininka. Fitina har addininka. Mutum ya zo kabbara sallah sai manta da Allah. Wanda ya samu wasu wasi sai ya koma ya zai sake alwala, sai alwala sau biyar saboda fitina. Annabi sallam a hadisin Anas yake faɗa mana ba wani zamani da zai zo sai wanda zai zo nan gaba ya fi sharri. Duk abin da zai zo nan gaba sharrinsa da fitinsa ta fi ta baya. Wanda suke shekara 60, 70, 80 sun san abin da ke faruwa yanzu. Da suna cikin ni'ima da alkhairi. Mu kuma mun fi wanda su zo nan gaba shekara 40, 30 nan gaba masu zuwa, mun fi su jin daɗi. To shin kuna so Allah ya gyara muku rayuwarku, ya gyara mana Najeriya? A wajen mazaje za su gyara mana ko mu je wajen Allah? Mutane ba su gyara mana Najeriya ba.
Sai dai a kamanta a gwada. Kan mutum ne ya zo masallaci ranar Juma'a, masallata sun roƙi Allah, ya Allah ba mu, shi kuma wanda ya zo masallaci ce, ya ku jama'a mutane ku ba mu. Mutum zai iya tambaya, me yasa Najeriya ta faɗa cikin abin ta faɗa? Mu daina nuna yatsa, wane ne, wane ne, wane ne, sai dai ce mu ne, mu ne, mu ne, da ni a ciki, da kai a ciki, da mu a ciki. Kuma ba mu taɓa gyarawa ba sai da ni da kai da mu gaba ki ɗaya. Wani Balarabe ya ga mutumin Yaban, ɗan Japan, mace masa, ku mutane very smart people, very clever, komai nasu very neat, tsare-tsare, ga kwamfuta, ga abubuwa, technology ba magana, ga tsafta, ga ladabi, ga tsari. In ka gama ta 'yar Japan ta matse cikinta, ta sa wani ɗan takalmi tana haka, ga ladabi, ga durƙusawa, ga girmamawa. Akwai ladabi a Japan, akwai hierarchy na mutane, wani babba ne, wani mai binsa, wani na ƙasa. Ya ce aka kuka fi mu ci gaba? Ya ce ba mu fi ku ba. Ya ce duk wani mutum 10 a mutanen Japan, ɗaya ne a ciki very smart, haziƙin mutum mai dabara, duk taran daƙiƙai ne, jahilai ne, wawaye ne. Ku kuma a cikin Larabawa, duk mutane 10, taran a ciki ku ne haziƙan, very smart, masu gane abubuwa, masu ƙwaƙwalwa. Ɗaya ne a cikin ku daƙiƙi, jahili, wawa. Da muka tashi kafa hukumomi da ma'aikatu, sai muka samu wannan guda ɗayan nan, guda ɗaya haziƙin nan, very smart, very clever, mai hangen nesa, sai ya hango shekara 100 a yanzu, kuma sa shine shugaba. Sai muka ɗauko na wawayen guda taran nan, muke ku taya shi aiki. Ko kuma da kuka tashi Laraba, sai ku ɗauki wawan nan tsakacin wawaye, ɗayan nan, guda ɗayan nan, ko sai shine shugaba. Sauran guda tara ko ku ba su babu aiki. Masu aikin, masu kwakwalwar, ba ku ba su aikin ba. Wannan kalmar ba so nake ta zama a Nigeria ba, Allah kiyaye. Amma tabbas a Nigeria akwai manyan mutane na kirki, na arziki, mutanen Allah, sun ba da gudunmawa ba a sani ba, sun mutu, wani suna da ransu, Allah sakanta musu da alkhairi. To amma duk inda ake akwai bara gurbi, akwai mugayen mutane. Ba ma son faɗin suna, haramun ne ka faɗi sunan mutum. To amma dai akwai matsala. A gurguje, a haibati fillah, tun da aka samu halin da muke ci a yanzu, in ka ɗauki abin da ake sayar da shi shekara 5 ₦100, suka ji shi ya kai 1,000 ko 3,000. Abin ya shallake hankali, kamar a mafarki. Wani wallahi zai ta rantsuwa abin bai taɓa kasancewa, amma ya kasance a yanzu. Ba wanda baya jin jiki, kai har mai miloniya ɗin shi kansa billions of naira yake da su, wallahi yana jin jiki. Abin da ke sa 10,000 za a ce masa miliyan 1, Allah ga misali, zai ji jiki. Ba wanda baya ji, sai da wani ya na wani. Komai ya canza a Nigeria. To yadda abin ya canza mana gabaki ɗaya, mu ne za mu taru mu gyara mu canza. Da abin ya yi zafi ya zafi, samari suka taso, aka ce samari manyan gobe, su ne manyan goban. Duk saurayin da ba shi da nutsuwa, ba shi da ilimin addini, ba saurayin arziki ba ne. Duk wanda bai san farallan alwala ba, bai san musahabin sallah ba, a kulka sanya shi a gaba ya lidi ɗinka ya wuce maka gaba ka je a kashe ka, babu shahada a ciki. Wallahi babu shahada a ciki. Addinin Musulunci bai nuna mana ba idan aka hana ka haƙƙi, dukiya, kuɗi, ka je kwata da ƙarfi, babu. Ina ne za ka ɗauka karma Allah, ka ɗaga takobi wajen kare Allah da manzansa? Amma ka je kana kare naira da makarraban naira, kana ɗaga takobi da wuƙa za ka kashe wani. Muna jin labarin wasu na cewa ce wallahi in ya tafi sai ya dawo da napep. An gane napep ko? In ya tafi ya san inda zai je samo shi. Ashe ba alheri ba ne. Su kansu waɗanda aka yi ta da kudu aka ba su kuɗi don su haɗa wannan, sun ce sun dawo daga rakiyar. To har a samu su daga cikin malamai su yi magana su ce ba tsarin musulunci ba ne. Allah Islam, musulunci bai ce ka nemi ƙarfi da ƙarfi ba, bai ce ka nemi alkhairi da ƙarfi ba. A sallam shekararsa nawa a Makka? 13. Ba annaban Allah ba ne? Annaban Allah ne. Ba gaskiya ke da shi ba? Gaskiya ke da shi. Waye Allah? Waye a bayansa? Allah ne da manzansa da mala'iku gabaki ɗaya. Da a ranar za a ce mutanen Makka ku imani, muku imani ba, Allah ya halaka ku. An yi wannan ba ai ba shekara 13 ba abin da ba a ce masa ba. Ya zo shekara 10 a Madina sallallahu, bai samu cin nasara yadda yake so ba har sai da ya ɗauki ran Allah ya ɗauki ransa.
Ya koma ga Allah, sai musulunci ya mamaye jazirar Laraba ga baki ɗaya. Sai da musulunci ya buɗe hannayensa gabas zai mai je China, ya je Atlantic Ocean a Morocco. Bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna min, an nannaɗe min ƙasa, na ga ƙarshen duniya, na ga farkonta, na ga inda musulunci zai je, musulunci zai je ko ina a duniya. An ban mamaki, akwai wani tsibiri a gabas, east, sun su Fiji. Fijin da musulmi a ciki, a garin rana take fitowa, amma musulunci ya je la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba inda musulunci ya amfani da ƙarfi da ƙarfin tuwo wajen yaɗawa, babu, sai dan ya kare kansa, self defense, a kullum self defense. To wanda ya kaɗai ya mutu ya shahada. Sai kuma kana zaune a gida, ɓarawo ya zo maka, ka kare kanka, ba a ce ka bi shi ba. Wajen defense, ka kare kanka akan dukiyarka da iyalanka, ka mutu shahada, kai shahidi ne insha Allah. To kai ka fita da kafarka, za ka je ka samo abin da ba a baka ba, Allah bai rubuta maka ba, sai ka zama ne a rana ɗaya. Ko ka canza tsarin rayuwar Najeriya. Su ai suka zaɓe su? Ku ne kuka zaɓe su. Ai abin kunya ne ka zaɓi mutum ko ka ce kuma baka yi. A gurguje ma insha Allah hibba, ba kyau zagin malamai. Aka samu wasu samari suna zagin malamai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi malamai: inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Babu wanda yake jin tsoron Allah tsoro na hakika sai malamai, bai ce wasu ba. A ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Na ji wani professor daga Katsina yana magana, wata mata Naja tana magana, da muna ganin hankalinsu cikin magana, amma kul ka taɓa malami, hankalinka daban, nasa daban, orientation ɗinsu daban, naka daban. Baka san malanta, baka san addini ba. Kar ka je kai googling abu, ka zo kai magana kawai za ka yi magana akan addini. Ba gidanka ba ne, ka bar malamai su yi magana su. Malamin ya ce maka a tafi a hankali, a roƙi Allah, bai kuskure ba. Wannan shine musulunci, shine al-islam, peace. Ba wo aka ce ba. An sallama yake gaya mana: man yuridillahu bi khair yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ke sansa da alkhairi zai bashi fiqihu, fahimta addini. Ai dukkanin mu malamai ne insha Allah, sai dai daraja daraja ce. Allah ya baka fahimta addini, kai malami ne. Ashe Najeriya malamai ne da yawa. To a kullum muka yi abin da za a zagi malamai. Idan muna so mu yi juyin juya hali, shari'a ta ba mu dokoki da tsari. An sallama yake gaya mana, idan ka tsani wani abu daga shugabanka ko yana wani aiki baka so, kace kai haƙuri, ko haƙuri. Kace saboda duk wanda ya cire shibiran, shibiran shi daga nan zuwa nan, daga hannun da ya bai'a ya cappa ga shugabansa, ya mutu a bisa wannan, mata maitatan jahiliya, ya yi mutuwa mutuwa jahiliya. A wani hadisi yake cewa wa in daraba zaharaka wa akhadha malak, ko da ya daki bayanka ya ƙwace dukiyarka, abin da ake faɗa yin kenan, an ƙwace dukiyar mu kuma ya yi tsada, an maka ruguzau, to kai masa mubaya ala sam'i wa ta'a. Kalli tsari na musulunci. Wa ka mana riot, demonstration? Turawan suka mana, babu shi a musulunci. Babu inda aka ce sahabbai sun yi riot, hadisin bai inganta ba, hadisin ma makareta ne a cikinsa, babu. Kalli musulunci ba: qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Ina tashi hankali a nan? La ikraha fi din. Ina tashi hankali a nan? Babu. To idan ana so a yi zanga-zanga a cire hannun bai'a da aka yi wa shugabanni da sharaɗai na farko a gurguje, illa an tarau, sai mun gani, ka gani, na gani, ba hiya sai ba, ba mun ji an faɗa ba, mu gani da idonmu, kufran, kafirci, ba fasikanci ba. Idan ya sha giya, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya yi duk abin da yi, shugabanka ne. Kufran ya ce, kafirci daban, fasikanci daban. Ya ce bawahan sarihan, a fili kiliya, wanda ba za ka ce babu tawili a ciki, ka ce a ina gani kaza ne, kafirci kawai. Ko kuna da burhan a wajen Allah, hujja, lalle wannan kafirci ne. Sannan abu na biyar, sai kuna da ƙarfin yi. Muna da ƙarfin yi? Me ƙarfi? Ina da kuɗi. Idan aka ce za a yi zanga-zanga, ina da kuɗi stand by na abinci da zan rayu kwana 1, kwana 5, sati 2, wata 3, wata 5, shekara 5, shekara 20. Muna da kuɗin? Kwana nawa za a yi a rufe mana kasuwanni, a yi rusau, a ƙone-ƙone, da me zan ci? Sai mu fito kuma masallaci muna addu'a, Allah ka fitar da mu daga cikin kangi ɓaci mu ka saka mu. Abu na shida, tsaye da shugaba. Wannan zanga-zanga akwai shugaba, kowa nokewa yake. Babu leader guda ɗaya da idan an yi laifi za a kama shi kaɗai a kulle shi.
Sun barbazu. To abin da babu hakika shi zaka kama. A yi bati filla a gurguje, lokaci na tafiya. Mu sani wannan abubuwa da suka faru laifinmu ne, laifina ne. Mu koma ga Allah, mu tuba gare shi. Amma ya wajaba ga shugabanni, muddin idan yana so wannan zanga-zangar da za a yi talafa, saboda ba talafa ba. Idan ma shugabanni sun hana, sai sun yi, sai an fito, sai an fito. Wani a loko zai fito, wani a bakin titi, sai sun fito. Ni ne ba zan fito ba, kuma ba na baka shawara ka fito. Ba ruwanmu. Mu za mu roƙi Allah, Allah ya daidaita al'amuran. Saboda haka shugaba, ku shugabanninmu da Allah ya ɗora muku amana, amananmu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kakkaɓe mana duk mugun da yake so ya lalata Najeriya, wanda ke sace dukiyarta. Ana sace dukiyar Najeriya ana kai ta waje. Duk wanda ake haɗa baki da shi ake kawo mana mai gurɓataccen mai mara kyau. Bawan Allah ɗan Kano, attajiri, mutumin Allah, ban san zuciyarsa ba, ina masa kyawun zato, ya yi katuwar refinery. Refinery ɗin nan amfanin ta da amfani da yawa, kuɗin ba su da amfani. Shi ya mana shekara nawa ake can zamanin ɗaya shugaban namu, Allah ya masa afuwa, yake cewa za a gyara, ba a gyara ba. Yayi tasa, an hana shi, ba a so a gyara. Kallin man nan, wallahi wallahi da na shiga saura kiris a shi da an kai nan. Haƙuri kawai ake saboda sallar da ake da salatin Annabi. Wallahi su ne kaɗai suke da sallar salatin Annabi suke riƙe. Amma da naushi za a yi gidan man ma sai a ce za a ƙona shi, saboda ana layin an fara kiwo din an shigo bata ya bace wa ya tafi sallah. Alhamdulillah, sallah ya tafi. Aka daɗe, daga baya zo. A Najeriya ake haka, banda man ya tashi, man kana zuwa kana kiya zuwa ka dawo ya zuke, ya hana mutane motsi. Masu yawon nan suna karaɗe titi sun daina, sai a zauna a gida. Sannan lallai ya kamata a yi price control. Wani za ce ba zai yiwu ba, a gwada mana. Duk ƙasar Larabawa wannan da ƙasar Turawa wannan suna da price control ɗinsu, ba wani ɗan kamfanin da ya isa ya ƙara muku abin da ke ba haka ba. A gwada. Bodojin da ba a buɗe ba, a buɗe su. A roƙi Allah, Allah ya maganin wani abu, ya maganin shigo da makamai. Ahibati fillah, mu tashi da addu'a, mu ƙara yin addu'a, mu dinga addu'a, Allah ya mana maganin musiba, Allah ya mana maganin bala'i. Wana cewa ai wa'ancan Yaman Larabawa ne, yaran su ɗaya, kabilar su ɗaya, Syria Larabawa, Yaman, abin ba haka yake, musiba ce, fitina. Ai language ne, riot is a language. Duk wanda yake so zai shiga ciki. Kana jin Hausa ko baka jin Hausa zaka yi. To kada mai dai afkan mana. Ni na hana nawa iyalan, na hana abokaina da makwabtana, kai ma ka hana abin da zaka iya. Amma kada mu ba da hannu a kashe mutum, a sace dukiyar mutum, kuma za a yi. To ba ruwanmu a ciki. Ya Allah, ka gani na tabarra'u, Allah ba ruwanmu da wannan aiki. Ya Allah, muna roƙo ka sanya tsoron Allah a zukatan shugabanninmu, kai riko da hannunsu ila sawa'is sabil, zuwa hanya madaidaiciya. Duk wanda ba zai canza ba, Allah ka canza mana shi. Ya Allah, mun roƙe ka, mun roƙe ka, kai mana maganin abin da addabe mu. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.